دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 17 ga watan 1 al-Muharram a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 3 ga watan 5 shekara ta 1999. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka, Kitabu Siyam, Kitabul Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Za mu tashi yau Kitabu Siyam, kuma wannan shine darasi na 50 daidai. Kitabu Siyam, wannan babu ne da yake magana dangane da matsalolin asiyam, azumi. Lafazin asiyam a larabci yana nufin al-imsak, al-imsak kamewa. Idan mutum ya yi shiru za a ce sa'imun li'annahu amsaka anil kalam. An gane ku? To amma azumi a harshen shari'a shine barin ci da sha da jima'i da mace a tsawon yini tun daga fitowar alfijir har ya zuwa faɗuwar rana. Waɗansu malaman sukan ƙara bayani su ce ban da ci da sha da jima'i ma, haka kuma barin yasassun maganganu, duk zance mara amfani, zagi, batsa, haka dole mai azumi ya nisance su. Kamar yadda zai kame harshensa ga barin ci ko sha, ya kare gabansa ga barin kula iyali, haka kuma zai kame harshensa ga barin zagin mutane ko yi da su. Tilas sai ya yi haka sannan azuminsa zai iya zama cikakken azumi. Kitabu siyam, wannan babu zai magana kan matsalolin azumi. Idan aka ce azumi, dukkan nau'in azumi ya ce azumin Ramadan, azumin farilla, azumin nafila, azumin kafara da sauransu. To amma galibi za a yi magana ne akan Ramadan, sai dai wannan baya hana waɗansu matsaloli na azumin su ce. Kuma shi Ramadan, kamar da kuka sani, azumin Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kuma tilas ne an wajabta shi akan al'umma da faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuma an bi matakai uku ne wajen wajabta azumi. Mataki na farko, azumin rana ɗaya a shekara, shine azumin Ashura, da shine wajibi kafin Ramadana. Mataki na biyu shine aka wajabta, aka shar'anta azumtar Ramadan bisa ga wajibi, to amma kuma an baka zaɓi, wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ciyar da miskini. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mataki na ƙarshe shine aka ce yanzu maganar ciyarwa ba ta taso ba, dole duk mai iko sai yayi azumi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخرى. هذا هو كان آية. ما يأتي عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yarda a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la taqaddamu ramadana, kada ku gabaci Ramadan, kada ku tari Ramadan, bi sawmi yawmin, ta hanyar azumtar yini, wala yawmaini, ko yini biyu, illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, sai mutumin da ya kasance yana da wani azumi da ya saba yi sai ya azumce shi. Kada ku gabaci Ramadan, kada ku tari watan Ramadan ta hanyar azantar yini ɗaya ko biyu, sai kuma mutumin da yake da wani azumi da ya saba yi sai kuma ya dace da ƙarshen Sha'ban ne, to babu laifi ya azumci kayansa. Asalin la taqaddamu, la tataqaddamu ne, don ka'ida dukkan fi'ili mudari'i wanda ya fara da ta guda biyu a larabci ana shafe ɗaya a ƙyale ɗayar dan ta wakilci kanta da yar uwarta da aka shafe. La ta taqaddamu sai a ce la taqaddamu, la ta tazakkaru sai a ce la tazakkaru, la ta tafakkar sai a ce la tafakkar. A shafe ta ɗin. Wa ma bi ta ay mubtidi qad yuktasar fihi ala ta katabayyana al-ibar, kamar da Ibn Malik ya faɗa cikin Alfiya. La taqaddamu Ramadan bi sawmi yawmin ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصومه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana ne Ga mutanen da idan an zo ƙarshen Sha'aban ko kwanto ya kama su, shin kuwa yau shi ne yini na 30 na Sha'aban ko kuma a'a Sha'aban ya kare a jiya 29 yau Ramadan ne, kaga yana ne kenan ko kwanto. To a maimakon ya samu tabbas in cewa Ramadan ne ya azumce shi, kaga ya samu ladan Ramadan, ko ya samu tabbas in cewa ƙarshen Sha'aban ne dan ya tabbatar yin wannan azumin nafila ke yi, sai kawai ya azumci wannan ƙarshen watan da niyyar in ta yi ruwa rijiya in ba ta yi da ma'ana in Ramadan ne to Ramadan ne ke, in ba Ramadan ba ne ba nafila ne. To sai manzon Allah ya hana, la taqaddamu Ramadana, kada ku ce za ku tare watan Ramadana, ba a tare, dole sai ya tsaya. Kada ku ce za ku tare shi bi sawmi yawmin, ta hanyar azumtan yini ɗaya kafin sa Ramadan din, wala yawmayn ko yini biyu kafin sa. Wannan ƙarfe haka. Sai manzon Allah ya so gaskiya ya ce illa rajulun kana yasumu sawma, sai mutumin da ya kasance al'adar sa ne dama ya azumci wata rana, sai wannan ranar ta dace da ƙarshen Sha'ban, sai ya azumci kayan sa babu ruwansa. Ka saba duk Litinin da Alhamis kana yin azumin nafila, kaga wannan azumin Litinin ko azumin Alhamis sai ya faɗo a ƙarshen Sha'ban, sai ka tashi da niyyar azumin ka na Litinin ko Alhamis, sai wannan rana ta dace da ƙarshen watan Sha'ban, to wannan bai hana ka ba kai kayan ka. Kun gane da kyau? Ka saba dukkan wata sai ka azumci kwanakin ƙarshe biyu na ƙarshe ko ukun ƙarshe, tunda annabi ya nuna mustahabbancin azumtar kwanakin ƙarshe cikin wata. Har ma Imam Bukhari yayi babu haka cikin Sahih Bukhari. Niyyar ka ne dama ka saba kowane wata zaka zabi kwana biyun ƙarshe ka azumce su, sai ka tashi da niyyar zaka azumci kwana biyun ƙarshe na Sha'ban, ya dace da ƙarshen Sha'ban ne, dama ka saba kowane wata kana yi, to kai ma zaka yi azumin sa babu laifi. Wane ne aka hana ya azumi a wannan ranar? Mutumin da yayi da nufin taron Ramadan, ko mutumin da yayi da nufin cewa to in yau Ramadan ne ya zama Ramadan, in kuma ba Ramadan ba ne ba na kula nake, waɗanda duk an hana su. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi ma da ke muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Yayin da aka ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito, amma iyakacin bincike na Imam Bukhari bai rawaito wannan hadisin ba. Tabbas Imam Muslim ya rawaito, haka Imam Abu Dawud, haka Imam Nasa'i, haka Imam Tahawi cikin Muslim al-Athar da sauran waɗansu malamai na hadisi, amma da sai Bukhari bai rawaito su ba. Wannan kawai amana ce ta ilimi. Hadisin da ya inganta, abin da ake buƙata a je a yi, amma cewa Bukhari ya rawaito, Bukhari bai rawaito ba. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وآله وسلم. ذكره البخاري تعليقا ووصله الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان. وأنا حديثي عن قوله لك عمار بن ياسر. عمار بن ياسر يتي: من صام اليوم الذي يشك فيه، دكا wanda ya azinci yinin da ake kokonto cikinsa, faqad asa Abul Qasim, hakika ya saba wa baban Qasim, ma'ana ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya azinci yinin da ake kokonto cikinsa, to hakika ya saba wa Abul Qasim. To wani ne yinin kokonto? Wani yini ne ake kira sa yau mushakki a wurin malaman fiqh? Eh, yinin 29 ko yinin 30? A yinin 29, saboda mai zama yinin 29?
Saboda in girman 30 ba wani kwanto gobe da bai da azumi mai kyau.
Eh to amma ai ana magana kai kayi azumin yinin ne shi yinin, ba wai ranar da ta biyo bayan sa ba. Ka tuna yinin da yake sunan shi yinin kokonto, shi annabi ya ana azumce shi. Zai zama wani yini kenan. To yadda kuka maganganu guda biyu, haka malamai suke maganganu guda biyu. Sai dai kawai na san kawai kun gina ne bisa ga dace. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce yinin da ake kira yinin kokonto shine yinin 30, amma yaushe ne zai zama yinin kokonto? Yace yayin da ya kasance a jiya an yi girgije, ranar 29 ga Sha'ban an yi girgije mai yawan gaske, wanda ba a samu tabbacin cewa wata ya tsaya ko bai tsaya ba. Da haka wace gari wannan yinin 30 ya zama nawa?
Ya zama yinin kokonto kenan. Ya zama yinin kokonto kenan. An gane ko? To saboda me zai zama an hana wannan yinin aka azunce shi? Saboda suka ce ana kokonto don saboda girgije ya tsare yamma, da ba girgije da kowa zai leƙa yamma ga yamma ko wata ko babu. Domin idan ya zanto an leƙa an ga yamma babu wani girgije, aka wayi gari wani kokonto ko mutum zai a babu wani kokonto a wannan yini kenan. Da haka yake za a sa musu suna yin kokonto amma in jiya akwai hadiri, amma matuƙar jiya ba hadiri ba yin kokonto ba ne ba. Amma su a wurin jumhur kaga suna cewa me yinin kokonto ko da wahidan sawawan akwai hadiri jiya ko babu, shi dai yinin kokonto ne. Ma'ana maganganun guda biyu sababin da yasa aka sa masa suna yinin kokonto ne ake saɓani. A taƙaice dai satacciyar magana yinin 30 da Sha'bana wannan yinin shi da ake gina mai yinin kokonto. Ma'ana kana tsammanin kila jiya 29 wata ya tsaya ya zama mai kenan yau Ramadan, 1 ga Ramadan. Kila wata bai tsaya ba ya zama cikon mai cikon 30. To kada mutum ya azumce yayin da yake kokwanton jiya wata ya tsaya ko bai tsaya ba. Amma in kana da tabbas jiya wata bai tsaya ba, ka tashi zaka azumci rana ta 30 da nufin nafila kai tsaye, ya halatta. In kana da tabbas jiya wata ya tsaya, kaga dama ai dole ne maka tashi da wannan da azumi a wannan yinin yau. A ce an hana ka yin azumin yayin da kake da mai kokonto, amma in baka da kokonto wa yana kuma da in baka da kokonto abin da ake ji maka tsoro ya riga ya wuce. Dan in baka da kokonto kila ka samu tabbas an ga Ramadan jiya, kenan ya zama ɗaya ga Ramadan yau. Saboda haka dole ne maka tashi da azumi. In kuma kana da tabbas ba ga wata ba jiya, kai da ma ka tashi da jiya azumin nafila, to kuma ya zai hana ka? Amma kai kana cikin kokonto sai ka tashi da niyya rabi rabi, in Ramadan ne to shi kenan, in ko ba Ramadan ba ne to nafila nake yi. To wannan sai aka hana. Ba a niyya rabi da rabi, dole addini na gina cikin yakini. Ammar bin Yasir ya faɗi wannan magana ne daidai ranar 30 ga watan Sha'ban. An gasa rago an kawo yana zaune, wani ba Allah ya kawo ce bismillah. Aka zo kowa sa hannu na ce sai wani koma gefe guda bai ci ba. Ammar bin Yasir ya ce me kake zo ka ci ne? Ce azumi nake yi. Sai ya faɗi wannan magana ce man sama al-yawm alladhi yashakku fi faqad asaba al-qasim. Kun gane da kyau? Wannan hadisi maliki zakarahu al-Bukhari ta'liqan. Imam al-Bukhari ya kawo shi a matsayin hadisi mu'allaq amma bi sigatul jazmi wanda ke nan sahihi ne. Wa wasalahu al-khamsa, malaman hadisi biyar sun rawaito. Idan an ce khamsa ya zama Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da kuma Ibn Majah. Idan an ce khamsa suwa ke nufi kamar da ya ba mu sharadin su tun farko. Amma kuma shi ma hadisin Ibn Majah bai rawaito shi ba, baya cikin Ibn Majah. Wa sahaha Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta shi, Ibn Hibban da kuma Ibn Hibban. Hadisi ne sahihi. An gane ko? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فاقدروا له. متفق عليه. ولمسلم فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30. وللبخاري فأكملوا العدة 30. Kar ku manta hadisin baya dai shi na Ammar bin Yasir. Wani zai iya zuwa ya ce to ai wannan Ammar bin Yasir ne faɗa, bai ce mana annabi ya ce ba. An gane ko? Dan ya ce wani Ammar bin Yasir radiyallahu anhu qala man sama al-yawm alladhi yusaqu fihi faqad asa Abul Qasim. Ya nuna magana shi kuma maganar annabi ce. Za ka ce ai hadisi ne mawqufi, sahabi ne faɗa bai danganta shi cewa annabi ya ce ba. To akwai hadisi da yake zahirin sa mawqufi ne amma ana ba shi hukuncin hadisi marfu'i, daidai yake da ce annabi ya ce. Idan sahabi ya faɗi maganar da ijtihadi baya shiga ciki, ya tabbatar da lada kan wanda ya kaza yana da lada kaza, ya tabbatar da aljanna wanda ya kaza zai dace da aljanna, ya tabbatar da wuta ko wanda ya aikata laifi iri kaza to wuta ta tabbata gare shi, ya tabbatar da cewa abu kaza sako ne, abu kaza da'a ne. To duk lokacin da sahabi ya faɗi wannan, ko ya ce annabi ya ce ko bai ce annabi ya ce ba, tabbas annabi ne ya faɗa. Saboda abu ne la yadkhulu fihi al-ijtihad, la yuqalu fihi bi ra'yin wala ijtihad. Abu ne wanda ba a iya tabbatar da shi ta hanyar ijtihadi, dole sai da me, sai da nasi. Ko da bai ce annabi ya ce ba, na ɗaukar shi a matsayin hadisi marfu'i. Irin waɗannan suna da babi a cikin matsalar hadis wanda mawqufi ne lakinnahu lahu hukmun marfu, amma na da hukuncin hadisi marfu'i. Shine kamar sahabi ya ce an umarce mu ne kaza, an hana mu kar mu kaza, mun kasance lokacin annabi muna yin kaza, mun kasance lokacin annabi muna ganin kaza ya dace ko kaza bai dace ba. Duk wani ana ɗaukar shi daidai da ce annabi ya ce. Shine Imam al-Ghazali ke faɗa qawlu sahabi min as-sunnati aw nahaw umirna hukmuhu ar-raf'u walau بعد النبي قاله بآخر على الصحيح وهو قول الأكثر. وقوله كنا نرى إن كان مع حصر النبي من قبيل ما رفع. Da sauran su zuwa ƙarshe. Amma wannan hadisi na Abdullahi dan Umar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kulu yana cewa idza ra'aytumuhu fasumu, idan kun ganki shi jinjirin wata to ku yi azumi, wa idza ra'aytumuhu fa'aftir, idan kun ganka shi jinjirin wata to ku ajiye ku sha ruwa. Fa in gumma alaikum, amma idan an yi muku girgije, in gumma alaikum bi ma'ana idza ughmiya alaikum, idza atakum ghaymun, idan ghaym ya zo, ghaym shine girgije. To amma malamai na fassara ghaym a nan gurin da girgije din da hazo da kura da duhu da koma menene, dukkan wani abu wanda ya zo sararin samaniya wanda ya hana muku ganin wata, ko da ya tsaya ba za ku samu damar ganin sa ba, sunan sa ghaym kenan cikin wannan hadisi. Fa in gumma alaikum, idan an yi muku girgije ko wato hazo ko makamancin haka, wannan ta hana ba ku komai a yamma ba, faqduru lahu, ku kaddara masa shi wata. Me ake nufi da ku kaddara masa? Ko ku fita shi. Ma'ana idan a ranar 29 ba ku gauta ba, gobe tabbas ba za ku tashi da azumi ba, sai ku ɗauka cewa suka sha'ban ne, shine ma'ana faqduru lahu. Shine ya fassara shi a riwaya ta gaba, fa in qudmiya alaikum faqduru lahu 30. Duk bai fito sosai ba sai a riwayar Bukhari fa akmilu al-iddata 30, da maganar sa faqduru lahu, da maganar sa faqduru lahu 30, da maganar sa cewa fa akmilu al-iddata 30, dukkan su ma'anar su ɗaya. Abin nufi ku cika sha'ban ɗin nan ya zama kwana 30. Wannan hadisi na nuna mana a ce asalin wata a iya ganin sa a 29, asalin wata ana iya ganin sa a 29, ba ku bari a kai 30 sai fa in an yi girgije. Kun gane ko? Da haka wadansu malamai suka ce sai in an yi girgije, amma in ba yi girgije ba tabbas wata zai tsaya. Amma an girgije ne kawai aka ce ku cika 30, in ba yi girgije ba a ce ku cika. Kun gane ko? Suka ce in a nan gurin me take shartiya ce, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30. Suka ce tabbas in ba a yi girgije, in ba a yi hazo, in ba a yi kaza ba, abin da zai hana a gaishe. Ra'ahu man ra'ahu, wanda ko bai gani ba, man lam yarahu lam yarahu kenan, wanda bai gani bai gani ba, wanda ya gani ya gani, wanda bai gani ba bai gani ba, amma dai tabbas ya tsaya a wannan ranar, ko da duk garin nan ba a gani ba, ko da wani garin sun gani. Kuna fahimta da kyau? Wato dai wata yana yin 29, in ba a gan shi ba kuma sai a cika 30. Kuma annabi ce idan kun gan shi, cewa idan kun gan shi baya nufin sai in kun gan shi ku duka, ma'ana idan wani sashi na cikin ku ya gan shi, dan babu yanda za a ce gari ba za a yi azumi ba sai in kowa daga cikin mutanen garin nan ya ga wata, ba zai yiwu ba, dole waɗansu za su gani, waɗansu ba za su gani ba. وله في حديث أبي هريرة رضي الله عنه فأكملوا عدة شعبان 30. عبد الله بن عمر يا إمام البخاري يروي هنا حديثا cikin riwayan Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akmilu iddatu sha'ban 30, ku cika kididdigar kwanan sha'ban ya zama 30, in ba ku ganki ba 29. Wannan shine abin da wato ake ga ko abin da wata ke tabbata da shi kenan. Kenan wata Ramadan yana tabbata da me? Imma dai da ganin jinjirin wata din a ranar 29, imma kuma da me? Cikar sha'ban a matsayin kwana 30. To haka kuma watan sallah shi ma haka yake tabbata, imma dai a ga jinjirin wata a ranar 29, imma kuma in ba a ganka 29 ba a cika Ramadan ya zama nawa? 30. To tabbas rannan ko ma yamma ba sai an kalla ba, gobe kawai za a tashi sallah ne. Ko an duba yamma ba a gan shi ba dai ya tsaya, kawai ku ne ba gan shi ba. Tunda watannin Ubangiji haka suke ba sa wuce kwana 30. An gane da kyau? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال تراءى الناس الهلال فأخبرت النبي صلى الله عليه وآله وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بصيامه. رواه أبو داود وصححه الحاكم وابن حبان. Wannan hadisi daga Abdullahi da Umar ya ce tara an-nas al-hilala, mutane sun leko sun yi ta yunkurin ganin wata. Tara'a bi ma'ana hawala kullum minhum ru'yat al-hilal, kowanne yayi ta yunkurin ganin wata, aka fito duk Madina, ya ce ba wanda ya gani. Fa akhbartu an-nabiyya, sai na je na baiwa annabi labari anni ra'aytuhu, ni na gani, duk garin ba wanda ya gani sai wa? Sai ki. Fa sama, sai annabi yayi niyyar azumi, wa amara an-nas bi siyami, kuma ya umarci mutane cewa a tashi da azumi gobe. Ashe maganar cewa sai an samu adalai guda biyu, an gane ko, ba ta da ƙarfi.
A ka'ida ko adali ɗaya aka samu ya isa. Matukar gari sun yarda da ganin wannan na mutum ɗaya, sun amince da shi ba mutum ne mai wargi da addini ba, to ya wadatar da garin kowa ya yi amfani da ganinsa. Da Abdullahi dan Umar ya fita kowa bai gani ba, annabin da kansa bai gani ba. Abdullahi dan Umar zo ce ni na gani, ya ce ka gani? Ce eh. Yace to jama'a tashi da azumi gobe. To ka bi kenan me ranar ka ce dole sai ka gani ne dan ka da annabi sallallahu alaihi wasallam bai gani ba, Abdullahi dan Umar ya gani sai da masa kuma aka tashi da azumi. Don saboda haka wannan shine abin da ya dace da sunna. Ko da mutum ɗaya ya gani za a yarda da ganin sa, matuƙar adali ne. Adali kuma wanda mutumin da an san baya wasa kace baya wasa da addini. Amma idan mutum ɗaya ya ga azumi kuma ya ga wata kai ya kasance jama'a na tuhumarsa, ba a yarda da addininsa ba. Mutum ne tariku sala, mutum ne mai yini a gidan barasa, dukkan waɗansu ayyuka na barna dai, to kaga akwai tuhuma cikin lamarinsa. Da ake ganin to kila fa kawai wasa yake mana, sai aka ki yadda, aka ce kai ba mu yadda ba, saboda kasancewar mai ba da labarin akwai alamomi da ke nuna ƙaryarsa. To a nan gurin mutane idan suka ki yadda za su bari sai gobe tashi da azumi. To amma shi fa me hukuncin sa, zai azumi ko ba zai ba? Shi fa ya gani, amma duk gari an kare ta shi an ce ƙarya ne, mu ba mu yadda ba. Zance mafi inganci ba zai ba. Eh, zance mafi inganci ba zai ba. Akwai waɗanda suka ce zai yi, akwai wanda suka ce ba zai ba. Zance mafi inganci ba zai ba. Akwai malaman da suka ce idan wajen ɗauka ne zai yi, amma in wajen ajiyewa ne ba zai ajiye ba, dole sai ya ajiye tare da mutane. To wannan duk sun gina ne akan ihtiyati a cikin ibada. Suka ce wajen ɗauka gare abin da yake da tabbas akai shine ya tashi, in ma ba azumin ba ne ba dai shi dai yayi dai ihtiyatan. Wajen ajiyewa suka ce dan kare zai ajiye cikin Ramadana, gara kare ajiye da mutane. Wajen ɗauka zai ɗauka, wajen ajiyewa kuma amma da ka'ida shine ko wajen ɗauka ne ko wajen ajiyewa ne, matuƙar ka ba da labarin ganin wata, akwai siffofi na tuhuma da ke kewaye da kai suka hana a karɓi labarinka, jama'a suka ce duk ba su yarda ba, to ba za ka yi azumi kai kaɗai ba, sai ka yi azumin ka bai ba. Dan addinin musulunci dai shar'anta azumci watan ba shi watan ake bautawa ba, umarnin Allah ake bi cikin ɗauka ɗin da kuma cikin ne ajewa. Amma ina ruwanka da wata, wata kake bautawa? Alama ce kawai aka samu ka, sha'iratu min sha'irillah, alama cikin alamomin ibada kawai, amma ba shi ake bauta din ba. Saboda hadisin annabi da yake cewa as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yafṭiru an-nas wan nahru yawma yanharu an-nas. Wannan mun karanta wannan a baya. Hadisin da annabi ke cewa azumi shine ranar da mafiya rinjayen jama'a suka ɗauka a matsayin ranar azumi. Sallah kuwa ita ce ranar da mafiya rinjaye suka ɗauka a matsayin sallah. Layya kuwa ita ce ranar da mafiya rinjaye suka ɗauka a matsayin layya. To ina amfani ganin mutum ɗaya ko mutum biyu ne in aka ce da su babu yadda suka iya, dole su bi jama'a. Amma matuƙar wannan kin yadda da su kan an gina shi bisa ga hujja shine ne akwai siffofin da suka hana a cikin karɓar labarinsa. Shine gashi nan yana da ayyukan farna na sarari, ko dama ya shahara da ƙarya, ko ya shahara da wasa da addini, ko an saba na gani yana sallama ba alwala da sauran da wani shirme da irin wannan kasa ko masu wannan shirman da yawa. To wannan ba za a amince sa ba cikin haka addini. Amma duk mutumin da a zahirinsa ba san barnarsa ba, ko da baka san salaharsa ba, ko baka san kiyamul lailinsa ba, ba ce sai ka sani ba. Abin da ake so ka samu tabbaci barna, matuƙar baka da tabbata kan barna to ba ce kuma sai ka ga aikin da'arsa ba, amma dai ka tabbatar baya mai barna. Dukkan musulmin da yau ka taba ganin sa ya furta kalmar shahada a gabanka, to kai wurin ka adali ne. Ba ka da daman ka ce ba adali ba ne ba sai wani abu ya bayyana gare ka kishiyar wannan abu, to sannan ne zaka ce ba adali ba. Amma dukkan mutumin da yake masturul hal zaka ɗauka adali ne. Ina fatan kun fahimta da kyau.
Wannan mutum ne zai kira wani ya zai shaida.
Ban ji ba.
Na gani ni kaɗai. Mutum kusa da nake wani zo ka yi shaida.
Eh.
To ya shigo yi.
Aso, kaddara ka kira shi ya zo maka shaida, duk da haka aka ce ba yadda da ganin naku ba ko biyu. Ai abin da ake magana kenan. Ta iya yiwuwa ma ka kira shi kai ta nuna masa kuma ya kasa gani. Ba ta faruwa. Ka ce yau gashi nan gashi nan gashi nan ka ya karkace hula ya yi ne duk dai bai gani ba. Ka gani ba yadda ka iya dai. Wa alaikum salam.
Ana nan da suka kai 28 aka ga wata ba.
Ka bari sai in sun kai 28 an ga wata sai ka tambaya za a yi, amma yanzu ba a kai ba a gani. Wai tambaya ke ranar da mutane sun kai 28 sun sai a ga wata fa ya za a yi. Sannan sai mai sauƙi ko sai kai shugaba ya umarni gobe alama daidai sai ne.
Ba wanda zai ce ai kafara bayan sallah a rama daidai, haka ne ce. Tunda gobe sallah ba za a yi ba, bayan sallah a rama daidai, shi kenan magana ta gare. Ba wanda ya ce ai kafara. Tunda da gangan suka sha, ijtihadi suke sai su dace da daidai ba. Ina fata an fahimta. Wa alaikum salam.
Ganin wannan kasa da kasa, wannan kasan an gani, wannan kasan kuma ba gani.
Wannan malamai sun yi saɓani a kai. Akwai malaman da suke ganin cewa ba wani saɓani, duk inda aka ga wata ya zama wajibi ga dukkan duniya ta yadda da ganin watan wannan garin ayi azumi gaba ɗaya. Da cikin masu wani rayuwa akwai Imam Ahmad bin Hanbal da sauransu. A wasu waɗanda suke ganin a kowane gari ganin su daban, kamar Imam Shafi'i kenan. Suna ganin kowane gari ganin su daban. Lokacin da aka ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ce wannan hadisin ba duniya yake magana da ita ba. Mutanen Makka ya kalle shi sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ya kalle yan Madina kuma sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ya kalle yan Abuja, ya kalle yan Bauchi, ya kalle ko ina ganin su daban kowane gari. Mai bambanci tsakanin gari da kasa? Idan muka ce gari, ko su abin da suke nufi da gari, mutanen da lokacin fitowa rana da faɗuwarta a lokacin timing din su ɗaya ne. Kaga kenan ba za mu ce kasa ba. Domin su suna ɗaukar wannan a matsayin kamar gari guda ne. Lokacin hudowar ranar su da lokacin faɗuwar ta ba wani bambanci. Ka fahimta da kyau? To kaga idan ka ce kasa, to ai zaka samu a Najeriya tunda akwai dan bambancin faɗuwar rana tsakanin mutumin da yake Maiduguri da wanda yake Lagos, wajen bambancin minti 30 har 45 wani lokaci. Yayin da zaka samu tsakanin mutumin da yake Bauchi da mutumin da yake da magaran cikin jamhuriyar Nijar kuma lokacin su da lokacin faɗuwar su ya zanto ɗaya. To idan ka ce kasa, kaga ai ƙasar ba ɗaya bace ba. Amma kuma time din ya zama ɗaya. Kuma nan gashi ƙasar ɗaya ce, amma kuma time din bai zama ɗaya ba. To balantana wannan fa Najeriya kenan a matsayin ta na karamar kasa idan an kwatanta da ƙasashen da suke masu girma da yawa, masu faɗi da yawa, irin su China, irin su abin nan India, irin su Amurka, irin su Indonesia misali, da sauran wasu manyan ƙasashe masu faɗi wanda yake akwai bambanci tsakanin wannan sashin da wancan sashin. Da haka dai shi Imam Shafi'i yana ganin mutanen kowace nahiya ganin su daban. Ibn Taymiyyah ya karɓi wannan maganar sosai da sosai kuma maganganun sa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. An karɓo hadisi, wancan hadisin da yake yayin na tafi na tace ne. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su, anna arabiyyan, wani mazaunin karkara, ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, fa kana sai ya ce inni ra'aytu hilala, ya ce ni na ga wata. Fa kana sai annabi ce ashhadu an la ilaha illallah, shin kana sai da ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah? Qala na'am, ya ce eh. Qala sai annabi ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kana sai da ce annabi Muhammad Manzon Allah ne? Qala na'am, ya ce eh, na sai da haka. Qala ya ce fa azin fi nas ya Bilal an yasumu gadan. Bilal ta shi kai ke lawa mutane gobe su tashi da azumi. Wannan hadisi Malik rawahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wa rajjaha an-Nasa'i irsalahu. Imam an-Nasa'i ya ce zance mafi inganci ba hadisi ne mausul ba, hadisi ne mursal. To hadisi mursal kuma yana cikin jerin hadisai da isai. Baya da haka ma hadisin yana da wata illa ta biyu, shine marwayacin sa Simak ibn Harb, wanda yake mustaribul hadis. Mustarib shine yau ya rawaito hadisi ya ce kaza, gobe kuma ya rawaito shi da wata sigar daban kishiyar ta biyu, kuma duk hadisin ɗaya ne. To kaga shi ma bai haddace ba kenan. Kasancewa rashin haddace ta dan zuwan da na yau da ya ba duk ƙyale masa kayan sa, da'ifi ne kawai. Simak ibn Harb. Da haka wannan hadisin da'ifi ne. Amma hadisin Abdullah dan Umar ya wadatar, ba dai shi da mutum da ake so ba. To hadisin Abdullah dan Umar da yake baya ya riga ya tabbata. Wa an Hafsa umm al-mu'minin anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. رواه الخمسة ومال الترمذي والنسائي إلى ترجيح وقفه وصححه مرفوعا ابن خزيمة وابن حبان. Wannan hadisi an karɓo daga Hafsa Ummul mu'minin, Hafsa bint Umar kenan. Tace manzon Allah ya ce man lam yubayyit siyama, dukkan wanda bai kulla niyyar azumi da daddare ba qabla al-fajr, tun kafin fitowar al-fajr, fala siyama lahu, to bai da azumi. Ma'ana azumi na farilla, azumi na Ramadan, tilas ne gare ka ka kulla niyya a wani ɓangare na dare kafin ketowar alfijir.
Ka kulla niyyar gobe zan tashi da azumi, to shi kenan, wato ka kulla niyyar azumi kenan. In dai azumin farilla ne, lalle ne ka kwana da niyyar kafin fitowar alfijir. Rawahu al-khamsa. Kama la Tirmidhi wa an-Nasa'i ila tarjih waqti. Imam Tirmidhi wa Nasa'i suna ganin shi wannan hadisi ne mawqufi. Wa sahahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta shi marfu'an a matsayin sa na marfu'i kenan, hadisi marfu'i. Ibn Khuzaimah ban hadisi ne dai marfu'i kuma sahihi. A wata riwaya annabi yake man lam yubayit siyam min al-layl, wanda duk bai kwana da niyyar azumi da cikin dare, sakamakon yake kan fajr kenan. Wani Daraqutni, a riwayan Daraqutni, la siyama liman lam yafridhu min al-layl, babu azumi ga dukkan wanda bai riga ya kulla niyya ba cikin dare kafin ketowar alfajr. Abinda dai wannan riwayoyi suke nuna wa, in dai za ka yi azumi na farilla dole ne ka kulla niyya tun kafin ketowar alfajr in ka samu damar yin haka. Sai fa in hakan ya gagara to shi kenan. Amma azumi na nafila kuwa, ko da bayan gari ya waye rana ta fito, matuƙar baka ci ba baka sha ba, ko da zuwa ƙarfe 9 ne ko da zuwa 10 ne, sai ka tuna aikin da alfijir yake, to ba abin da nake ba abin da nake, sai ka ce kai kuma an zarce da azumi kai, mun ka zarce da azumi shi kenan, azumin ka yayi nafila. Amma farilla sai ka fara da niyya. Manzo Allah ya kasance yana zuwa wurin ɗaya daga cikin matansa ya ce shin akwai abin karin kumallo? Idan an ce eh, sai a ba su ci. Idan aka ce kai yau gidan ba a kwana da komai ba, sai ce inni sa'im, to azumi nake ke, sai ki gaba da azumi. A ga hujja ko mun fara kawai gari ba abin karyawa da ka shayi ma haka ka zarce da azumi mana, ka sallar niyya, inna wala malu bil niyya, tayi ka ci gaba da azumi ka kawai. Amma sai da ka azumi ko da ka samu lada ba, kuma sai da ka samu abincin ba, a ga bai kamata ka shayi yunwa kyauta ba, sai ka zarce da azumin ka. An gane ko? Amma azumin farilla dole ka kulla niyya, sai fa in baka samu dama ba. Ta yaya za ka samun dama? Ka saurara bayan magariba baka ji labarin ganin wata ba, har dan sai kai ka ji labarin ganin wata ba. Da safe ka fito ka zo kasuwa kuna gaisawa da abokananka, sai ka zo wurin aiki kana gaisawa da makwabtanka wurin aiki, sai ka ji ana cewa yaya ba ko barka mu da Ramadana, an ga wata ne? Sai an ga wata, sai ka da safe ka kare kuma kafin ka fita. Daga wannan lokacin sai ka kulla niyyar Ramadan, ka kame bakin ka, kar ka sake cin komai, azumin ka yayi, ba kuma sai ka rama ba, ba wata ramuwa akan ka, Ramadan din ka yayi. Ko da cewa ne? Wata ne ke ba.
Suna cewa idan irin wannan ya faru da mutum, idan safiya yi, kada ya ci komai kuma kada ya sa kuma har sai rana ta ɗago. Idan bai ji labarin komai ba, ya ci gaba cin da sallah. Idan ya ji labari, ya ci da azumi. Kame baki a kawai bayan nan kuma sai rama.
Ko wannan kan bakin ya sunan sa? Ko dai a samu sunan azumi, ko a ce gaba azumi ba ne, wata ibada ce sunan ta kan baki, akwai ta musulunci? Sai a faɗa musu. Sai ka ce bai sunan ta azumi. Tunda duk sun yarda cewa da zaran ka ji labari kar ka sake ci, kar ka sake sha. Amma me yasa saɓani idan ka ce za ka rama, to idan ka me yasa ka rama abin da kai ba azumi ba ne ba? Kaga dole ai wannan tambayar. Abin da ya tabbata cikin sahih Bukhari, babbar hujja da malamai ke kafa hujja da ita, hadisin Abdullahi dan Umar ko Aisha cikin su dai yana cikin Bukhari. Annabi ya waye gari a ranar Ashura daidai lokacin da azumin Ashura yake a matsayin farilla, kafin wajen Ramadan, lokacin Ashura farilla ne. Sai annabi ya waye gari ya ce duk wanda ya fara cin abinci ya kame bakinsa, wanda bai riga ya ci ba kar ya ci, yau ranar azumi. Sahabbai waɗanda suka fara ci suka daina, wanda suka riga suka ci ba suka kame bakin su. Annabi ya ce musu gobe ku rama. Da a ce za a rama gobe, da sai ce ku kame bakin ku kuma gobe ku rama, ko jibi ku rama, ko bayan kwana ku za ku rama. Tun da bai ce ku rama ba, babu ramuwar kenan. Saboda ka'ida fikihiyya da suke cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Wajibi ne ga annabi sai ya jinkirta labari lokacin sa, kan ya jinkirta shi inda akwai ramuwa da ya ce ayi, tunda bai ce ayi ba, babu.
Da yasa ga waɗansu sun waye gari suna ta abinci, sai ku daina daga yanzu. Waɗansu sun waye gari ba da dukkan su ba wanda ya tashi da niyya galibi. Amma wannan ya fara cin shi da na daga yanzu. Wancan bai fara cin shi to kudur niyya kai kudur niyya kai karfa kai. Da kuma bari sai Bukari. Alaikum salam. Ni ya kure mai gama. Kamar ya tsaya ne, me kuke nufi? Niyan azumin farilla idan kai niyya ɗaya tun daga farkon Ramadan har ƙarshe ta yi, idan kowane dare kuma kai ta yi, haka malamai suka ce. Wadansu sun ce kowane dare, wadansu sun ce niyya ɗaya ta yi. Wannan suka ce niyya ɗaya ta yi, suka ce gaba ɗaya Ubangiji watan ya kalla ce kamar sai da muku mutara sai ke salli sun ho da damiri na muzakkar guda ɗaya. Bai kawo shi da jami'i ba da zaka ce kowane dare da niyyarsa. Salli sun ho a shahar fa ka ce wata gaba ɗaya sai ce ne فليصمه فكأنه عبادة واحدة ينوي لها نية واحدة. Waɗanda suka ce kowane dare ke niyya suka ce ai azumin Talata bai shafi na Laraba ba, na Laraba bai shafi na Alhamis ba. Domin kayan azumin Talata yayi lafiya kalau, ranar Laraba ka tashi kuma sai ta karya. Wannan karyewar na azumin Laraba ya shafi Talata? Talata ba za a kama ka ba dan ka riga ka kai lafiya, wannan ba sai da shi da haka kenan ibada ce ko ce kowane yini ibada ce mai zaman kanta. Da haka kowane dare za ka jaddada niyya ke. Sai ka ɗauki wannan ta ƙarshe kowane dare ka dinga niyya, ai ba wani aiki ba ne ba niyya. Duk wanda ya tambaye ka gobe za ka yi azumi za ka ce to sai tambaya ce wannan. Har ma ka ce min gobe zan yi azumi. Ma'ana yaro ne ya yi ta gobe zan yi ta a gobe ya yi jini ne. A ce wannan kudurin na zuciya tun daga farkon wata kar ka kai. Haka yake sa aka ce guda ɗaya din ne ke. Yanzu ka kai azumi ranar Laraba sai kawai Alhamis kun kuna cikin watan Ramadan ne fa sai wani tambaye ka ya gobe ka Alhamis za ka azumce ta ko ba za ka azumce ta ba, dan Allah za ka ga da mun tambayar. Tun da Ramadan ya fara sai ka san dama ka tafi ne sai ka azumce ta kai. To amma inda matsala take ga mata masu al'ada, ta yi azumi biyar shi da sai al'ada ta zo sai ta dakatar da ita, sai kwana 4 ba ta azumi. Da lokacin da jinin al'ada ya yanke kuma za ta saura to sai ta jaddada niyya. Ko mai biki ko matafiyin da ya tafiya ya sha lokacin da ya dawo zai ci gaba da azumi kuma sai kuma jaddada niyya. Ko mara lafiya wanda rashin lafiya ta sa ya sha azumi wani adadi daga baya ya samu sauƙi zai ɗora sai ya sai jaddada niyya. Dukkan da wani abin da ya sa ya yanke maka azumi kuma za ka sake sai ka jaddada niyya. Amma ba haka ga dan kai niyya daga farkon wata yadda ta wadatar. Dan wannan niyyar ka za ga tusahibu min awwal shahri ila akhirih illa idza aradaka aridun. Sai wani uzuri ne ta so zai yanke maka niyyar, amma dukkan wanda ke lafiya kalau ai tun daga farkon wata haka sai niyyar nan da yayi ita ce dai abin nan guda ɗaya ke ta tafiya da ita. Dan niyyar aiki da na zuciya ba wai furtawa ake da baka ba. Kun gane ko ba a furta niyya da baka, furta niyya da baka ma bid'a ne, saba manzon Allah ne. Niyya da zuciya ake yin ta. An gane ko? Na'am.
Kamar misali idan mutum ya ɗauki azumi sai zo rashin lafiya ya same shi kamar a wannan yini.
Sai
Ya yi kusan cewa sai ya cewa rashin lafiya ya ci masa tsanani sai aka nemi a ba shi abinci bayan ya ci zai rama wannan azumi.
Ƙwarai da gaske.
Kamar sai lafiya sai zama cewa ya fara azumi amma sai rashin lafiya kuma same sa.
Eh. Sai.
To kuma sai aka yi cewa kamar rashin lafiya ya tsanani ya kamata ya ci abinci.
Sai.
Ya abinci zai rama wannan azumin da ya ci a wannan guda ɗaya.
Kwarai da gaske. Ne ne tsakanin abu na farko da na biyu, sai ban san jama'a ta fa. Da abin da ka faɗa ta da wanda ka faɗa guri ɗaya ne. Eh? Mara lafiya. To ga abin da ka faɗa ko? Mara lafiya ne, ya waye gari da azumi sai rashin lafiya ta sai masa tsanani da rana. Kamar nan zai yi azumi daga baya sai bai na ba zai iya ba. Sai ci abinci. Zai rama wannan yini? Sai mu ce maka eh. Da abin da kake so ka ce wancan matashi bai tashi da niyya ba. Ya yi rabin wata, ya yi rabin rana, sai ga labari a jiya an ce an ga wata, sai muka ce ya kame baki ko ba ramuwa a kansa. To wannan ko shi kuma ya tashi da niyya ya yi rabi. Wato kana so inda muka ce wancan ba zai rama ba wannan ma ba zai rama ba. Shi ne dai maganar ka. To wai shi na ganin ka mai karko ma. Shi ne dai maganar ka yi. Ka gane abin da za ka lura, wannan ya tashi da niyyar azumi yake ne, sai kuduri ya zo irin wanda yake a kare azumi, sai ya ci ya sha yana cikin sani cewa Ramadana ne. Azumi ya lalace ko bai lalace ba? Wancan ya tashi a Ramadana amma shi bai san Ramadana ba ne. Lokacin da ya kiran kumallon safe zuciyarsa na labarta masa cewa Ramadana ne, bai.
Idan yake cikin Sha'ban yake, daga bayan sai labari ya zo masa, to hukunci zai kama shi daga lokacin da labari ya zo. Da a ce bayan labari ya zo sai ce bari in ƙara cin abinci na, to kaga yayi haramun kenan da ana bin sa wannan ranar. Shin kuma zai rama sai yi kafara? Wadanda suka ce eh, wadanda suka ce ita kadai zai rama sai dai istighfari. Wannan kuma wani saɓani ne daban. Amma dai ka gane da daga lokacin da aka ce ai jiya an gauta, sai aka ce labarin sai ko ba zala ba bari in karasa, kaga ba wannan azumi ya lalace. Ka fahimta? Ka gane wannan su dan kar ka da sa ko bambanci tsakanin. Wa alaikum assalam.
Allah gama kamar da sai kasance mara lafiya da aka kai shi
Eh. Eh.
aka sa masa drip, aka sa masa drip ɗin nan kuma aka masa allura, sai azumin sa tana nan ko wata ne?
Dukkan mara lafiya da aka sa masa drip a asibiti, aka masa ƙarin ruwa ko aka masa ƙarin jini ko aka masa wani nau'i na allura wanda take a madadin abinci, tana ɗauke da sinadarin abinci, wannan duk yana karya azumi. Amma allurar da kawai take kashe ƙwayoyin cuta, ba wai an yi ta ba ne a madadin abinci, kila ma za a ce ai ko ka je ka ci abinci sannan ka zo a yi maka, to wannan ba ta karya azumi. Ka gane da kyau? Amma dukkan abin da za a yi, ƙarin ruwa, ƙarin jini, duk wannan suna karya azumi, domin ruwa abinci ne. Haka jini da za a ƙara jikin da shi ma abinci ne, yana da buƙata. Kun gane da kyau? Haka duk allurar da za a yi ta a madadin abinci, da irin wanda suka sun wajen nan ko tsawon kwanaki ba su farfado ba, duk wannan tana karya azumi. Na ina jin ka.
Wanda ake auna azumi ɗin nan.
Eh.
Kayan an ce an ga wata ne su yi ɗauka saboda suna da aƙidar cewa eh sun gani ba da kwana ɗaya ko wani san kwana biyu wani san kwana uku suka mutane kamin su a gurin su tabbatar da cewa wata ya warware.
Eh.
To idan aka kammala azumi za su ta fara a waɗannan kwanaki ne ko kuma za su biya ne kawai?
Sai mutanen da ba sa ɗaukar azumi tare da jama'a, wanda duk shekara su suna ganin ba sai da sauran ganin al'ummar musulmi ba. Kaga iri biyu ne, ko dai mutumin da yake gina abu bisa ga sa ranki kawai haka masa daɗi a rai. An fahimta ko? To kaga wannan da gangan ke ne yake shan ruwa cikin Ramadan. Lalle hadisin annabi na masa barazana. Waɗansu malamai suna ganin sai yayi kafara. Waɗansu kuma suka ce a tuba zai tafi kan mutuwa, kafara kaɗai ba ta warware masa matsalarsa ba. Sai ya tuba. Kafara kaɗai ko da zai yi azumin shekara gaba ɗaya ba zai warware masa matsalarsa ba. Ba zai iya cika Ramadan ɗin nan ba. Saboda haka suna ganin tuba ta kan mutuwa zai kawo. Saboda akwai hadisi da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yake cewa mafarki ya kwanta barci sai mafarki wani mala'ika ya zo ya tafi da shi wani wuri, ya zo wani wajen wani dutse, ya ce hawa nan gurin. Annabi ce ba zan iya hawa ba, ya ce hau zan sauƙaƙe ma da za ka hau. Har annabi ya hau, ya ce ina hawa kan dutsen nan na je ƙarshen sa sama, sai na rinka jin wani irin kugi, ana wani irin kugi. Sai nake tambaye sa wannan kogin fa, sai ta yi kogin ɗan wuta ne suke. Sai ke zo mu je, sai je sai ya leƙa ya nuna wa annabi, sai ka gansu, sai ga waɗansu mutane an ɗauki wato agaransu nan gurin kafarsu, an rataye su da agaransu a sama, an tale bakin su, jini na fitowa ga wuta na su. Yace wannan fitowa ne sai mala'ika ce su ne waɗanda suke cin abinci ko shan abinci da gangan a cikin Ramadan. Haka kawai su ci su sha da gangan a cikin Ramadan, ba mantawa suka yi ba. Yace ga sunan su ne za a yi musu irin wannan azabar, don wanda ko yini ɗaya mutum ya sha wannan najiransa. To ka ga mafarkin annabawa gaskiya ne, ba wai rudani ba ne irin nan ba, da za su halam ba ne ba, wahayi ne. To kaga da aka so ko da ka ji ra'ayin malaman da ke cewa idan ka ci ka sha da gangan ba kafara, kar ka ɗauka wani kafaran sauƙi ne ba a zamanin nan gurin mutum har gara ce kana da kafara ne. Su wanda suka ce kana da kafara sauƙi ne suke maka. Illa iyaka ijtihadi suke, ba annabi ne ce kafara ba, su dai suka yi ijtihadi cewa da kafara. Amma da aka ce ba kafara, kar ka ɗauka wani kenan mutum ya ci bilis. Ga abin da ke jiran sa nan ne tuba ba. Da haka ba abin da zai hana shi shiga wannan sai in ya tuba tsakanin shi da Ubangiji. An gane ko? To amma idan mutane ne waɗanda suke jahilai, jan su ake yi, ga wani mutum suke gefe zato a gare shi sun ga malami ne, to kaga wannan suna da uzuri, kasancewar kila shi kadai suka sani a matsayin su na malami. Shi malami na gaske abin da zai baka shi ne ka'ida, ya ce kar ka saurari kowa sai malamin sunna. Wannan da gaske ne. Kar ka saurari kowa sai malamin sunna. In malamin bid'a na karatu kar ka saurare shi, dan zai iya halakar da kai. Ko na hawa zai karantar da kai sai ya kai ka ba inda ba daidai ba. Shi yasa annabi ya ce yana daga cikin alamomin tashin kiyama a rinka neman ilimi a wurin malaman bid'a. Me ya zai dora ka, me zai karantar da kai? Gaba dai addinin su da yake kai shi ga abin da annabi yake ne. Shi kawai yana faɗin annabi dan tabarruki, amma ba dan yawa annabi biyayya ba.
Idan ana neman albarka sai a karanta Muwatta, a karanta Ashafa, a karanta Bukhari, a karanta wannan tabarruki ne, ba wai don ya aiki da shi ba. Amma in zai aiki ba sai ɗauko waɗansu da suka kai daban gefe guda wanda za a yi shafi 10 a ciki ba ce annabi ya ce ba, ba ce Allah ya ce ba. Kai kaza ka bar kaza, dokoki ake baka, ba a baka labarin da bai suke da wurin Allah ko manzon sa. To wannan shine abin ibada a wurin sa. Amma duk malamin sunna zai so soya ka ne kan tafarkin Allah. Allah ya ce annabi duk magana ko da ya karanta ta cikin wani littafi na fiqh, mai littafin bai sauƙi nauyin cewa kowane magana ya kawo mata dalilin ta ba, to shi a matsayin sa mai karanta da littafin sai ya je ya tsara bincike. Ai ba ka zuwa za ka karanta da Izziya ya kasance Izziya kawai sai na gari ka zo ka karanta, kuma ka san ba za a bincike ba. Ko za ka karanta da risala ya zanto risala kawai ka je kai nazari ita kaɗai ka karanta sai kuma ka riƙa tsaya mutane. To nan ba fikiru za a yi ba, za ka riƙa karanta baki ɗaya ɗaya ne kana fassara zuwa ga ko alimi ba baki ɗaya ɗaya kenan. Abin da za ka riƙe kenan don zuwa da harafi kamar shi da harafi da harafi ke tunani sarki gudu ne da harafi harafi kaga ba ka bayani har zuwa ke yanzu dan da mutum ya zo ga Allah ya zo ke Izziya risala ba abin da ya fahimta cikin ta. Amma duk lokacin da aka zo faslun ta taharati, kaga kalmar fasl tana nufin rarrabe zance. Sai taharati cikin abin da yake tsarki. Farko ta hankalin ka kafin ka kalli littafi. Shi tsarki idan an ce tsarki a cikin shari'a, a larabci ne tsarki shine nazafa, tsafta. Amma a shari'ance tsarki idan an ce tsarki ga ababen da ake nufi, ko dai ya zanto ana nufin wato alwala tsarki da nufin Qur'ani da nufin hadisi, ko ya zanto ana nufin wankan jaraba shi ma tsarki ne, ko ya zanto ana nufin taimawa shi ma tsarki ne. Saboda me muka ce alwala tsarki ce sai kawo hadisin annabi. Saboda me muka ce taimama tsarki ce dan sai kawo ayat alqur'ani. Dan me muka ce wanka tsarki ne sai kawo nasu wankan to junuban fasaha. Kaga ya tara maka hankalinka. Ashe shi tsarkin nan kuma yin sa daban, abin da ake yin sa daban. Asalin abin da ake yin tsarki da shi shine ruwa. To in an rasa shi sai wani abu ya wakilce shi. Me yana abin da ya wakilce shi? Ka ta ta yawa. Kaga dukkan mutum da mutum yana ta fahimtar me ake yi. Amma fasalin zaka ya rafe rarrabewa cikin sarki shi bai sama mai kalma ya rabewa ba, shi ka faɗa shi ma ya faɗa.
In da wani abu da wani wala.
Wannan kuma in yara ne, ka ga yanzu ahalar ya fi ƙarfin yara, amma kuma ƙarfin su wani ahalar ya fi karanta. Asali ba da yara ba ne, na manya ne, na iyayensu ne. Yanzu ahalari da sai mu samu wani gwani a cikin mafikin malikiya na makarantar, mu samu wani gwanin malamin zauri, mutum huɗu ko biyar mu sa su kwamiti, mu ce ku ɗan yi mana wani littafi mai sauƙin karantawa wanda za a koyar da yara mutum. Sai a zo a ɗauki ahalarin ma a sa ayyuka marayu littafi a yi istikar ɗinsa. Abin da kawai za a zana fara'ir wudu sab'atu, sai a zana number 1 kaza, number 2 kaza, number 3 kaza, ana amfani da su daidai kaga wanda ya dace da yara. Sunnonin sallah ko sunnonin alwala kuma ga su takwas ne, number 1 kaza, number 2, number 3 har zuwa ƙarshe. Kaga wanda ya dace da yara. Amma a kawo wasu a guje a cikin karkatu ta yadda za a faɗi na ɗaya bayan shafi biyu a faɗi na biyu da yaro zai gane. Har da ba ba ko wani ne
Kamar ya zai.
kamar wannan ko wani makamancin sa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم. عائشة تسي النبي ياتي قدمه وترانا فقال سيتي هل عندكم شيء؟ ثم أقولون أبو قلنا لا مكفي بابو. قال فإني صائم سيتي أزمي لك. ثم أتانا يوما آخر سيدو من أولين كما فقلنا سمك سيدتي أهدي لنا حيث أنكاو من حيث. ثم حيث مالك طعام متخذ من التمر والسمن والأكل. Wani abinci ne wanda ake hada dabino da cikin kuma a ɗan sa masa mai a kwaɓa su da juna haka Laraba suke. Annabi ya zo da safe gida ya ce akwai wani abu kuke so ɗazu da an kawo mana kyautar hai. Fa kada sai ce arinihi arinihi nuna min shi in gani. Falaqad asbahtu sa'iman. Sai da na wayi gari azumi yake amma kawo in gani. To wannan ya nuna in ta karya azumin nafila akwai ramuwa a kanka? Babu ramuwa a kanka. Azumin nafila in ka wayi gari ka kai rabin rana sai ka ji kai na fasa, ka ci abincin ka ba komai akan ka, ba wani zunubi akan ka, ba ramuwa. Dan annabi ya ce as-sa'imul mutadawwi amir nafsi in sha amda wa in sha afṭara. Na azumin nafila shine ke gaban kansa, in ya ga dama ya karya, in ya ga dama ya ci gaba. Waye zai ce masa dan me, waye zai ce sai ya biya?
Duk magana da ke cewa in ka sha azumi na nafila da ganganci ka kare azumin nafila da ganganci ka rama, magana ce wanda ba ingantacciya ba. Gashi ya ce kawo mun gani, amma fa na wani gari na azumi fa akala, sai karɓa shi kayansa. Rawahu Muslim. Akala ba wata magana. Rawahu Muslim. Muslim ne rawaito. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. An karbo hadisi daga Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ce: la yazalu an-nasu bi khair, mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi, ma ajjalu al-fitra, matuƙar sun gaggauta buɗe baki. Wato gaggauta buɗe baki abin da ke gadarwa da mutane alkhairi. Yaya ake gaggauta buɗe baki? Da zarar ka tabbatar rana ta faɗi, kar kai wata wata ka ci abinci, kar kai wata wata ka sha ruwa, ba wai sai ka je sallah ba. Da zarar rana ta faɗi, ko wata ladan bai kira sallah ba, sai dai ka samu tabbacin ta faɗi, ka leka ka gano ba ta. Yaya ko za ka yi rana ta farka gane ta faɗi? Shine malamai suka ce ka kalli yamma a wurin da ba tudu ba gangara, ba wata katanga a gaban ka, ba wata itaciya. Idan ka kalli yamma haka a miƙe, dankan ƙwallon rana ba ka gani shi yayi ƙasa, to rana ta faɗi. Ko da idan ka zo ka hau bene mai hawa tara ko za ka leko ta, amma in ka sauko ka ganta, to idan kana can sama ba ta faɗi ba, in ka sauko kasa kuma ta faɗi, za ka sha ruwanka. Da ana hukunta ka ne da kai lokacin da kake cikin kasa. Da kar mutane su kallafa a kansu a hau a leko a gano a hau itaciya, wai ne ka tsaya ka gani in dai ka kalli ba ƙwallon rana, ko da kai ka ga haske, amma dai ba ka ganin ƙwallon ranar ya riga yayi kasa, to kai rana ta faɗi a wurinka, ba kawai sai ka sha azumi. Abinda annabi yake kenan, ya ce idza adbara an-nahar min hahuna wa aqbala al-layl min hahuna faqad aftara as-sa'im. Yace matuƙar dare ya riga ya taho daga nan wajen, yini kuma ya riga ya biyo da yayi nan wajen, ya ce to aftara as-sa'im. Suka ce me ma'anar aftara as-sa'im? Ma'ana dakhala waqt al-iftar, ya shiga mai azumi ya shiga lokacin shan ruwa kenan. Wadan kuma suka ce a kawai azumi ya riga ya karye, ko da ka sha ko baka sha ba, wahala kake ji a lokacin azumi ya riga ya wuce. Tunda Allah ce sun ba sun mutu yama ila al-layli wa qad ja'a al-layli. Ka tsaya ka hakura da yunwa har ka je masallaci a yi sallar magariba, ka tsaya kana jan tasbaha kana wurdi, ka gama ka yi nafila raka'a biyu, ba wani ƙarin lada ko ɗaya, wanda ya ruwa ɗazu ya fi lada. Kana azabtar da kanka ne kawai, ba wanda ya saka. To zarar rana ta faɗi, tirar azumin ta kare, ka ci gaba da jini ma kuka jawo kanka, ba wanda ya saka. Kun gane da kyau? Dan haka sunna ce mai matuƙar muhimmanci mutum ya gaggauta buɗe baki. Sunna ce mai matuƙar muhimmanci. Ko ladan ya kira ko bai kira ba, sai dai ka samu tabbacin rana ta faɗi, magana ta riga ta kare. Sai ka sha ruwa, sannan ka yi alwalan ka tafi masallaci. Ko da ma ka yi alwala tun tuni, yanzu ka sha ruwa shi ke ka tafi. An gane ko? Wani Tirmidhi, wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Imam Tirmidhi ya rawaito wani hadisi min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah ce qala Allah azza wa jalla ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra. Mafi kaunatuwar bayina a wurina su ne wanda suka fi sauran gaggawan buɗe baki. Wannan hadisi a iyakacin bincike na ban gano inganci ko rashin inganci ba, daidai wani lokaci na gaba kenan. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik, ya ce manzon Allah ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi ya ce tasahharu, ku rinka yin sahur, fa inna fi sahuri baraka, lalle akwai albarka a cikin abincin sahur. An gane ku? As-sahur idan kai wa kinin fataha abin da ake yin sahur din da shi, amma idan ka ce as-suhur shi kanki sahur din, cin abinci shine as-suhur, amma as-sahur shine abin da ake ci din. Kun gane ko? Kamar yadda za sahur wato abin da ake tsince shi, as-suhur shi kansa sarkin. An gane ko? Alwudu abin da ake alwala da shi, alwudu ita kanta alwala. Wannan shine kiyasi a babin sarf. Annabi ya ce ku rinka yin sahur domin akwai albarka a cikin sahur. Muttafaqun alayhi. Wa an Sulaiman bin Amir bin Dubbi عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر. Annabi ce ɗayan ku idan zai yi buɗe baki to ya fara da dabino. Fa in lam yajid, in bai samu dabino ba, fa yuftir ala ma'in, to ya ruwa, fa innahu tahurun, dan shi ruwa abu ne mai tsarkakewa. Wannan hadisi rawahu al-khamsatu, Wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wal Hakim, hadisi ne sahihi. Ibn Qayyim ke cewa likitancin Annabi duk ya kare a nan gurin. Yace lokacin da cikin dan adam ya ɗauki awanni bai ci ba bai sha ba, yana fama da kewar abinci da abin sha. To a ɗabi'ar ɗan adam ba abin da yake so sai abu mai zaki. To dukkan dangin abu mai zaki kuma ba abin da yafi tsada sama da dabino da zuma. Saboda sinadarin sukarin ɗin da ke cikin su ya sha bamban da na dukkan wani abu mai zaki. Shi aunanne ne daga wurin Ubangiji wanda ba ƙari. Don haka zuma idan ka ƙara mata ruwa ka watsa lissafi, idan ka ƙara mata sukari sai ka sa adadin sukarin da ke ciki yayi yawa wanda zai iya cutarwa, amma ka ƙyale shi a yadda Allah ya halitta jiki ne daidai wa daida. To me yasa ba a ce ka sha zuma ba? Sai aka ce lokacin yunwa kake ji. Dabino ya haɗa fa'ida guda biyu, ga nauyi nauyi sama da zuma, sannan kuma ga zaki. Dan haka a ɗabi'a ɗan adam ya fi son zaki. Sai annabi ce to in baka samu dabino ba sha ruwa. To a lokacin da ɗan adam ya riƙe bai ci abinci bai sha wani abu ba, hantarsa ba abin da suke buƙata irin ruwa, sai ruwa ya jika ta. Kuma zuciya ba abin da take buƙata a fara kaiwa a jiki, in jiki ya rasa ci ya rasa ja, shi ma sai irin ruwa idan an rasa dabino din. Sai annabi ya haɗa maka guda biyu, shi dabino in baka samu ruwa sha ruwa. To kai ma idan ka zo ka ɗauko kunu kana sha, kai ma ka san ka saba sunna kuma. Sai dai ka fara da dabino. To dabino nan sai ka ci mara ƙwaya uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 101, da kai dai ka samu ne mara. Ka samu mara. Idan baka samu dabino ba sai ka samu ruwa. Ruwan nan babu laifi ya zama ruwa kadai, babu laifi ya zanto ruwa da ɗan wani sinadari a ciki. An masa wata ɗan dabara, an matsa masa lemon tsami da suka riga mai sha, an sa masa zoɓa rodo ne, a tsamiya aka zuka aka sa, ko ma me aka sa. Ruwa dai wanda ke mai abin nan da wani sinadari a ciki duk yayi. Amma ba hikima ba ne ba kawai a kawo maka kwariyar koko kai ta yi ba gaira ba da miji zafi. Kawo ne cikin zafi kuma ka kara jikin ka zafi, to idan zafin yayi yawa, darajar zafi ta yawa jikin ka ne zaka ce shi jiki kuma dole baya zama lafiya sai an samu balance tsakanin sanyi da zafi. Duk wanda yayi yawa sai jiki ya kamu da cuta, sanyi yayi yawa sai jiki ya kamu da cuta, in zafi yayi yawa fa sai ya kamu da cuta, dole sai an samu zakatsakiya. Wa alaikum salam.
Malam ya tambaya ina matsayin wannan da yake cewa mutum idan bai samu biyu ba sai ya sha wani abu ɗayan itace ko wani abin da ba haka ba. Kamar ko ne kuma wani abu.
Ga dai hadisin annabi, kaga magana ta kare. An fahimci wannan? Wato ka gane sunnar buɗe baki shine a yi shi da wuri, sunnar sahur kuma shine a jinkirta shi. An gane ko? Kuma shi sahur yana da falalarsa. Allah da mala'iku suna yin salati ga mai cin abincin sahur. Kaga akwai wanda baya cin abincin sahur, sai ya tashi sha biyun dare ya ci abincin sa ya kwanta shi kenan, sai da asuba zai ya tafi masallaci sallah. Lada ka bari mai yawan gaske. Ko da ba za ka ci komai ba ka shi ka sha ruwa. Annabi ce ɗan ko da zai iya cin komai zai tashi sha ruwa, yana da lada. To ana son shi kuma ka yi ta a ƙarshen lokaci, tsakanin lokacin da za ka gama cin abincin sahur da lokacin da za a tayar da sallah ya zanto gwargwadon yadda za a karanta aya 50, kamar yadda hadisi ya nuna cikin Bukhari. An gane ko? وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الوصال. أبو هريرة يقول من ذن الله يا هنا ينسقوا زرتي أتكم أزمي. Wato ka zo ga shi kayi da azumi yau a maimakon ka sha ruwa ka ci abinci sai ka sake kayan baki har sai gobe. Ka yi azumi yini biyu a jere ko kwana biyu ko kwana uku. Annabi ya hana wannan. Fa qala rajulun min almuslimin, sai wani mutum cikin musulmai ya ce da shi, fa innaka tuwasil ya rasulullah. Yace kai ka hana amma kuma ga kana yin sabu zarce. Sai annabi da shi azumi ya magariba ta yake sha ruwa ba har gobe ci abinci wannan daren, gobe ya ci gaba da wani, jibi ya ci gaba da wani, amma tare da kai ta sahabbai karku. Sai wannan sahabin ya ce ya kai kana yi kuma ka ce kar mu yi. Fa kala sai annabi ce wa ayyukum misli, cikin ku waye yake kamata? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yaskini, ni ina kwana Ubangiji na yana ciyar da ni ya shayar da ni, ba sai na ɗauka na kai ba, ke Ubangiji ya ciyar da ni ya shayar da ni, ku kuma waye? Ya ciyar da ya shayar da ni. Shine malamai suke cewa wata irin ciyarwa da shayarwa Waɗansu suka ce wannan ala hakikati lalle Allah na ciyar da shi ya shayar da shi ta wata hanya da babu wanda ya sani sai Allah. Waɗansu suka ce a wadatar zuci ne Allah ke baki. Ibn Qayyim ya ce dan me za ku ce wadatar zuci? Ya ce Ubangiji shi da ke shayar da shi ne Allah ya yana san wadatar zuci ba sai ya faɗa ba, ba akwai larabcin ba wai wanda ke wadatar zuci. Amma tun da an kawo as-salamu wa sakai kai ka fassara shi haka ka wuce, amma kaifiya din baka sani ba, ni ma ban sani ba, kowa wanda ya zai sani ta yaya Allah ke ciyar da shi. To tambayar da ba za ka yi ba kenan, dan shi Allah ba a tambayar ya yake kaza, da ya so ka sani da ya faɗa, amma tun da yake yana ciyar da na shayar da ni, tabbas Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi, to ta hanya ce ba mu sani ba. Falamma abau an yantahu, annabi ya ce ku ku daina yin faɗi barce, sai suka ki yadda su daina. Shine ce falamma abau an yantahu an misali, yayin da suka ki yarda su daina faɗi barce, wa salabihim yawman, sai annabi ce to faɗin da za ku aka yi ne suka ce ai yau ba za mu sha ruwa ba sai ka sha, sai annabi ce to ku bar sha ba. Shine wa salabihim yawman, sai ya faɗi barce ne ne kuma yawman, sannan wata gari haka ya sake yin faɗi barce da su. Sun ra'aw al-hilala, amma bayan an kai wannan yinin kuma sai aka ga wata. Fa qala, sai annabi ce law ta'akhkhara al-hilal mujibtukum, da wata bai tsaya yau ba sai na kara muku wanda yadda za ku. Annabi yayi haka ne ba wai dan ba ya da rahama ba, dan ya ladabtar da su. Ya ce su daina sun ki, ya ce su daina sun ki, to bari ya gasa su dai su ji inda daɗi in za su iya. Shi Allah na ce da su, su ba na ce da su ba. Ne ba je ji gasa da shi. Mai wata hadisi ce kal mutanakkili lahu, wato annabi na faɗin wannan magana kamar yana mai su. Shi na abu an yantahu, yayin da suka kiyarda su daina abin da yake da su. Wannan hadisi muttafaqun alai, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Ina da sai mu dakata nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da aka yi duk ba su da alaka da darasin yau din. Illa wanda yake magana akan cewa ya ji an ce dabino yana da fa'idoji, daga cikin fa'idojin da malamai ke faɗa har yana maganin sihiri. To wani iri ne daga cikin nau'ikan dabino ke da wannan? Kowane dabino? Ai hakika dabinin da yake da wannan, kowane dabino zai iya samun wannan khasiya, amma mafi jiki cikin dabino shine nau'in dabinin da ake kira al'ajwa, dabinon mutanen Madina. Ya sha bamban na ko ina. Kamar yadda malamai masu rubuce-rubuce suka yi bayani akai, in ban manta ba Ibn Qayyim ya bayani ta cikin littafin At-Tibb an-Nabawi. Al'ajwa wanda shi kowane dabino ana fatan ya zanto ya ba da wannan fa'idar. Tambaya ta sha mai tuwa tun daga jiya kan dai wanda ya ba da sadaki to yana ganin yayi ɗaurin aure. Wannan fa ba gaskiya ba ne ba. Sadaki kawai idan ka ba da sadaki aka karɓa, wannan ba shi ke nuna an ɗaura aure ba. Domin lokacin da uba ya karɓa sadaki, kai ma wakilin kai kai sadaki, ya je ne don ya kai sadaki bisa da niyyar nan gaba za a sa aure, nan gaba za a ɗaura aure, amma bai je da niyyar ya ɗaura aure ba. Dan lokacin da wakilin ka je dawo, idan aka tambaye shi ka alhamdulillah an daura auren wani, zai ce a'a, ai dai mun ji an fara magana ne dai an kai sadaki, kuma dai muna saurare mu ji ne za ka kowa ya san ba aure aka yi ke, kowa ya san ba aure aka yi ba. Dan akwai lokacin da mutum biyu uku ma za su kai sadaki, sai nan gaba a tabbatar da wa guda ɗaya. Idan ka ce bayar da sadaki na nuna ya halatta mutum ya kusanci matar, kenan kana nufin duk guda uku nan da suka bayar da sadaki ta zama matar mutum uku lokaci guda ita kadai. To da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ma'alaikum assalam. Ina jin ka.
Abin da ya tasar da irin wayannan maganganu. Tun azumi da akwai malamin da ya wannan fatawa din.
Cewa ne?
Ya ba da halaccin haka. Wanda kuma yana yin tafsirin har ana watsa kusan duk Najeriya. To don haka gyaran gaskiya zai zama babban gyara sosai.
Eh to ai za a yi gyara ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In dai wanda ya ji zai so da wanda bai ji ba. Amma ba ya lokaci guda mutum ya ce dama zai iya gamsar da dukkan Najeriya.
Sai ya sa maganar da
Allah ya kyauta. Mai wannan tambayar na neman ƙarin bayani dangane da bambanci tsakanin hadisi na 341 cikin wannan littafi da na 342. Wato, wai ta saurara a ƙasar take neman ƙarin bayani, sai mu buɗo littafin hadisi, ta ba mu aiki kenan kuma sai mu buɗo mu gani. 341, 342.
Hadisin 341 shi ne daga Mugira ibn Shuba, Allah ta kare da gare shi. Yace annan nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktubatin. Annabi ya kasance yana faɗa a ƙarshen kowace sallah maktuba ta farilla: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Muttafaqun alayh. Wato annabi na faɗan wannan a ƙarshen kowace sallah ta farilla. To hadisi na gaba, wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yata'awwadu bihinna dubura kulli salat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari da waɗannan kalmomi da za mu ambata a ƙarshen kowace sallah. Wannan kalmomi su ne: Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila ardh al-umri wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min azab al-qabr. Wannan hadisi kuma rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. To take cewa abin neman karin bayani ta ji a cikin kaset. A hadisin farko sai aka fassara dubur kullu salatin cewa bayan sallah ne annabi ke yi. A wannan kuma aka ce dubur salatin, kuma aka ce kuma annabi cikin sallah ne ke yi kafin ya sallama. To shine sai abin ya daure mata kai, gashi kuma kalmar da iri ɗaya. Kun fahimci tambayar ta? Kalmar dubur a larabci tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Idan an ce dubur ce ƙarshen abu, ko zai zo ƙarshen abu din ne ya zanto wani ɓangare ne cikin sa, ko ya zanto ƙarshen sa wani abu ne wajensa amma ya zo bayansa. Kun fahimta da kyau? Da haka hadisin farko muka fassara fi dubur kullu salatin cewa annabi na faɗin wannan a bayan ne, bayan kowace sallah, kafin yin sallama ko bayan sallama? Bayan sallama. A hadisin da ke biyu wanda muka ce kane ta awuzu min dubura kulli salatin, muka ce annabi na yin wannan a ƙarshen kowace sallah, kafin sallama ko bayan sallama? Kafin sallama. To ita kalmar dubur din tana ɗaukar ma'anan kafin, tana ɗaukar ma'anan bayan. Sai dai ɗaukar ma'anarsa wajen kafin shi ya fi ƙarfi a larabci sama ɗaukar ma'anarsa bayan. Kun gane da kyau? To menene dalilin da yasa muka yi wannan fassara? Duk lafazi da zai iya ɗaukar ma'ana biyu zuwa sama da biyu cikin aya ko hadisi, babu yanda za a yi ka tabbatar da cewa ma'ana kaza ake nufi sai in kana da karina. Me take karina? Wata kwakwarar alama da take nuna wannan ma'anar ita ake nufi, duk da cewa larabci na ɗaukar wancan, amma a nan dai wannan ake nufi, a can gurin kuma wannan ake nufi, duk da cewa larabci na ɗaukar wannan, amma a nan ga wata alama da ta nuna wannan ake nufi. To ita wannan alamar da za ta baka wannan damar, ko su zanto tana cikin nassi a haɗiyar wannan lafazin, ko su zanto a waje take a wani nassin daban ka je ka leko ta, sai da in baka ba da wannan ma'anar ba za a samu kuskure. Ga misali lafazin ayin, idan an ce ayin, ayin da ya'un da nunun, me ma'anarsa? Ido. Yana ɗaukar ma'anar ido na gani, walau ayinun la yubsiruna biha. Yana ɗaukar ma'anar ayin wato ido na ruwa da ke mabuga da kasa, la tasma'u fiha laghiya fiha ainun jariya. Sannan ainun a larabce yana zuwa da ma'anar ɗan leƙen asirin ƙasa. Sannan kuma ainun shay'i yana zuwa da ma'anar nafsu shay'i, wato zatin abu, kace ainihu, kace haza ainun zahabi, ma'ana zinari ne tsantsa ba sarkin wani abu. Haza ainun fiddati, wannan tsantsar azurfa kenan da babu sarki a ciki. A cikin ainun na ɗaukar me ma'anoni. Cikin faɗin Allah ta'ala la tusma'u fiha laghiyatun fiha aynun jariya, wata aina ake nufi a nan cikin waɗannan ma'anonin? Ta ruwa. Me take alama da sunna mata ruwa da aka ce jariya? Kaga karina ce, lalle akwai karina da ta nuna maka haka. Da ba karina sai ka kasa gane, amma karina ta zo kenan. To ita karina ta yi zuwa cikin lokaci, ta yi zuwa a wajen lokaci. Jerin zance na iya nuna maka ga abin da ake nufi, wani lokacin sai ka je waje ka nemo wani dalilin. A nan gurin da muka ce hadisin Mugira kana yaqulu fi duburi kulli salatin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Me yasa muka ce bayan sallah annabi ke yin wannan?
Saboda akwai hadisin da ya nuna wannan zikirin kaulan wahidan bayan sallama ne annabi. Sai muka ɗauki wannan muka alakanta shi da wancan cewa lallai hadisan annabi ba za su karo da juna ba. Wanda ya ce kafin sallama, wanda ya ce bayan sallama, dukkan su ma'ana ɗaya suke ne. Kun fahimta da kyau? Ka iya fahimtar wannan idan ka ga hadisi na 344, hadisin Abu Hurairah da annabi ce man sabbaha Allah dubura kulli salatin, sai ka kalmar ne dubur kulli salatin salatan wa salasina, wa hamida Allah salatan wa salasina, wa kabbara Allah salatan wa salasina, fatilka 99. Wa qala tamam al-bi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan Allah wadannan ya ce ake su kafin sallama ko bayan sallama? Qala rawahu kowa da bayan sallama. Gashi wancan dan uwan wannan ne, don gashi abin da ke can na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, a nan gashi ya mai shi ne sukun na dari da za a faɗa. Kun fahimta da kyau? Sai nuna shi ma bayan sallama ake yin su. Amma wannan kuwa hadisin da yake cewa wato kane ta'awudu bihinna dubura kulli salatin, hadisin wato Sa'ad bin Abi Waqqas kenan, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila arzal al-umri wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min azab al-qabri. Ciki akwai neman tsari daga azaban kabari, akwai neman tsari daga fitinan rayuwa da mutuwa, akwai neman tsari daga ruwa, akwai neman tsari daga tsoro, akwai neman tsari daga mutum ya kai tsufa na takwas takwas, duk annabi na neman ya nemi tsari kan wannan. To idan muka lura neman tsari daga fitina ta rayuwa, fitinar duniya kenan, da neman tsari daga azaban kabari ya zo kafin wannan hadisin a wani hadisin daban, shine hadisi na 338. Annabi ce idza tashahada ahadukum. Me ma'ana idza tashahada? Idan ya tahiya kafin ya sallama ko ya sallama? Kafin ya sallama. Falyastaiz billahi min arba'in, ne matsayi daga ababai guda huɗu. Shine ne Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabi al-qabr. Kaga nufin azabul qabr da ke kan gaskiya ne to a nan kuma a nan an zo cewa ana yin sa ne kafin ne kafin sallama bayan an yi tahiyya. Wa min fitnatil mahya wal mamat, kaga kan nan Allah ya daga fitnar duniya, nan ga fitnar mahya duk da ita ce fitnar duniya. Wa min fitnatil masih ad-dajjal. Kun fahimta da kyau? To kun ga wannan su ne karina da ake lura da su. Idan lokacin na ɗaukar ma'ana biyu, ka iya ba ma na shi da za su shi a nan gurin saboda dogarin ka da wani dalili, ba wai ganin dama ne kawai ka ce nan yana nufin kaza, can kuma ka ce yana nufin kaza ba. Dole sai ka tara nan soshin ka haɗa wuri guda ka haɗa. Kun fahimta da kyau ko? Duk wannan sai ya sake komawa zuwa ga asalin abin da muka gina tun wancan lokacin, wanda muke jin saboda shi tambayar ta bullo cewa du'a'u ibada ana yin sa ne bayan sallama, amma du'a'u matsala ana yin sa ne cikin sallah kafin ayi sallama. Ba a yin du'a'u matsala bayan ne bayan sallama. Du'a'u matsala shine roƙo, ba a yin sa ka roƙi wani abu sai dai ka yi zikiri wanda ke girmama Ubangiji. Wannan shine abin da malaman suna suka tabbatar, hatta malaman mazhabar Malikiya tun daga risala ta Abu Zaid Qayrawani za ga wannan. Du'a'ul mas'ala ana yin sa ne cikin sallah, amma da zaran ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to ba wani addu'a kuma da zafi, sai dai du'a ibada, wato zikirai da abubuwan da ake girmama Allah da su. So wannan subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah 33, 33 sukan dari, la ilaha illallah zuwa ƙarshe. So Allahumma la mana lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la zuwa ƙarshe da sauransu. Wannan su kada yake, amma daga hannu ayi addu'a bayan sallah ta farilla wannan bai tabbata ba daga aikin annabi ko ga mutum ɗaya, ba ma wai ayi cikin jami'i ba, mutum ɗaya ma ba a saki ba. Duk abin da kake buƙata sai ka roƙa cikin sallah, dan mun karanta hadisan da suke nan ana yin roƙo ne a cikin sallah kafin ayi sallah. Amma bayan an gama sallah sai dai girmama Ubangiji da zikiri da karrama Ubangiji, amma ba a roƙon wani abu. To wadansu suna iya fakewa su ce to ai kamar ga astaghfirullah astaghfirullah roƙon menene? Gafara ne, gashi kuma bayan sallama ne. Sai mu ce da ana daga hannu ko furta ko ake yi. Da zaran ka daga hannu wajen faɗin astaghfirullah astaghfirullah kuma ka san kai gida. Furta shi kawai zaka yi da baki. Yayin da yanzu to furta shi da baki kawai ibada ne. Kuma suka ce ma ai ma'anan du'a'u mas'ala ba wai dukkan addu'a da ta shafi roƙo ba, a'a roƙon da ba da alaka da lahira. Amma ko da kayi roƙo, roƙon yana da alaka da lahira, neman gafara, neman a karɓi tubanka, neman rahama, neman jin kai, neman menene, duk wani da cikin bayan ibada. Amma neman buɗe a kasuwanci, neman ka ci nasara a wurin da kake nema, neman a ɗauke ka samu aiki, neman admission a university, duk ka sa bukatun ka ciki, neman ka ci sa'a ba ka kwangila, neman kaza, wannan du'a masala kenan, roƙo san sa kenan. Kun fahimta da kyau?
To da haka ko da ka ga waɗansu lafuzza da suke fa'idantar da roƙo din, in dai a bayan sallah aka yi su, to za ka samu suna da alaƙa da lahira ne, kai suna da alaƙa da lahira sama da alaƙar su da duniya. Wa alaikum salam. Ina fatan wanda ta yi tambayar ta fahimta. Wanda ya tambayar ya fahimta.
Addu'ar da za ka yi ta duniya ne kada ki na lahira.
Ba ka fahimta ba gaba ɗaya. Duk abin da zaka roƙa da ya shafi duniya ka roƙa cikin sallah kafin kai sallama, ko a cikin sujuda, ko bayan ka kammala karatun tahiyya kafin kai sallama. Amma bayan ka riga ka sallama ba wani roƙo da ake. Abin da ake ibada shine zikiri, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan su ne ake. Baya. Na'am.
Akwai ɗan azkar da ake bayan sallar asuba da bayan sallar magriba wanda suka shafi kamar du'a masala, kamar bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un ma'a ismihi shay'un fil ardi.
Ma'a ismihi shay'un wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Wannan ai zikiri ne na safe, zikiri ne da ake da yamma. Annabi sai ku da yamma karanta shi uku.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, ina da tambaya guda ɗaya ne, kamar bayan cikin sallah, kamar wani lokaci ne ya fi dacewa mutum ya ware don yin irin waɗannan du'a matsala ɗin a rayuwa?
Shine na faɗa, sujada da kuma kafin kai tafiya.
Wato bayan ba wani lokaci da ya dace dole sai
Ai mafi dacewa kace, ba ta kai wani lokaci ba, mafi dacewa.
abin da nake nufi.
Shi ne nake maka su ne suka fi dacewa.
Wato ba wani lokaci.
Ba da miji.
Ni wani zai kama nan an ce bayan sallan farilla sai mutum sai yi a cikin sallah din.
Eh.
Bayan sallan sai wa'annan suna ke na musulun ba. Idan ya yi yana rasa ya yi ana yi mara wani da bayan sallan farilla da haka. Wata kila ko
A shi maganar sa daban. Yana magana a cikin sallar kanta.
Ni ba cikin sallah nake nufi ba, wato ma'ana bayan ka yi sallah lokaci ne
To ka dana kawo maganar sallah. Akwai waɗansu lokuta da ake sa ran ansa addu'a. Akwai wasu lokuta da ake sa ran ansa addu'a.
Ainihin hakikan manufa na ke.
Akwai. Eh? Ka tashi cikin dare kashi one third na dare na ƙarshe. Idan ka kasa dare kashi uku, kashin ƙarshe. Wannan na cikin mafi tsadar lokaci. Shela Ubangiji ke ina mai roƙon gafara in bashi, ina mai neman tuba in bashi tuba, ina mai roƙo in bashi bukatarsa. Shela Ubangiji ke a lokacin. Ka tashi tun ƙarfe 4 ko ƙarfe 3:30. Wannan mafi tsadar lokaci ne. Baya da haka idan an yi sallah, kiran sallan farilla kafin a tayar da iqama, wannan lokaci addu'a da aka yi ta a lokacin ita ma ba a mai da ita baya. To wannan ba sai gaba suna faɗa ma duka, ai ba za a gaya maka duka ba. Wannan waɗansu ne daga cikin su. Ka je ka fara aiki da wannan, bayan kayan wata 2 kana yi sai ka tambaye ni faɗa ma sauran. Na'am.
Malam, hadisin Mu'az bin Jabal ɗin nan.
Eh.
Shi wani ba da dubul kulli salati. To shi ma na cikin ne ko na wajen ne yake Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika.
Shi ne Ibn Taymiyya ya ce shi ma wajen yake nufi, a ya ce cikin yake nufi. A ra'ayin Ibn Taymiyya ya ce ciki ake nufi. Amma waɗansu malaman suka ce akwai hadisin da ya zo wanda ya rinjayar da waje ake nufi, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik, baya ne. Wato karina da suke fayyace ma, wato inda ake samun kuskure ka ɗauki wata kalma da wata ma'anar ta sai da ka sani ka ɗauka ba ta da wata ma'ana sai wannan, ko kuma ta zo da ma'ana guda biyu amma a nan tana nufin wani abu daban, a can tana nufin wani abu daban, kai kuma ba ka da wato wadataccen sani da zai ware ma a nan ga ma'anar can ga ma'anar to ake samun kuskuren fahimta. Amma duk bayan sallar farilla babu inda annabi ya taɓa tsaya ya daga hannu ya addu'a, babu. Bayan nafila an samu, nafila bayan ta an samu. Ya je gidan Ummu Sulaim ta nuna wani wuri da take so ta rinka yin sallar nafila, annabi ce bari in mai miki da shi masallaci, yayi sallar nafila a wajen. Bayan ya gama ya daga hannu yana addu'a, ya addu'a ga dukkan mutanen gidan, tace da ka taga hanka karasa yana da wata buƙata guda ɗaya. Sai me buƙata? Ta ce khadimin ka Anas dan Malik kan cikin addu'a. Sai annabi ya daga hannu ya ce ya Allah ka yarwa dukiyarsa, ya Allah ka bashi tsawon rai, ya Allah ka bashi yawan yaya. Duka ukun kuma aka karɓa. Yaya dai sama da 120. Anas dan Malik kenan.
Sama da 120. Wannan ya suna rututu sama da 120. Ga kuma arziki kuma ya samu, ga kuma yawan rai, ya rayu wajen shekaru 100, wasu kuma na cewa sama da 100. An gane ko? To kaga wannan yayi ne bayan sallar nafila. Akwai lokuta daban-daban da aka samu annabi ya addu'a bayan sallar nafila, amma bayan sallar farilla ba taɓa ganin da ya sa ya du'a wa mas'ala ba, ya daga hannu ya roki duk wanda ya faɗi wannan ya tabbatar yawa annabi ƙarya, in ba haka ba kuma ya kawo wuri. Ba magana shafa a fuska a koyaushe ne ma, koyaushe kai addu'a ba a shafa a fuska. Don hadisin da yake ka shafa a fuska da yi ne, za ka daga hannu ka gama addu'a, da ka gama addu'a ka sauke kayanka, ko a ƙirji ba a shafa. Na ina jin ka. A kai kayi da yawa na bayan ka, ya haƙuri, ya haƙuri na bayan ka. Eh. Eh. Idan mutum ya sha ruwa bayan ya tabbatar rana ta faɗi, sai kuma tafiya ta kama shi a jirgin sama, da jirgi ya wata sararin samaniya kuma banza rana ta dawo, sai ka kame bakinka. Idan an sauka inda yake rana ta faɗi shi kenan, in ba sauka ba inda rana ta faɗi kana nan cikin rana za ka ci gaba da kame bakinka. Ka fahimta ko? A kuma idan ka zo jirgi zai sauka, kafin sauka da minti 5 kai ga rana kana gani kiri da mutu. Bayan minti 3 kasan kun sauka kasa kuma ga har an yi magariba, kaga za ka sha ruwanka. Ba za ka ce ba ai nan minti 3 da ya wuce a sama mun ga rana, kaga bai saba ce in ta faɗi. Hukuncin inda kake daban. Kullum shari'a tana bin ka ne a inda kake, ba ta maka hukunci da abin da ya wuce baya garin da ka baro, sai kai inda kake. Ka fahimta da kyau? Yanzu mutum yana sararin samaniya ga rana ba hali ci abinci, ya sauko kasa babu rana kaga zai ci abinci, ya sauko kasa ya ci abinci kuma ya tashi sama kuma ya ga rana kaga zai daina cin abinci, zai kame bakinsa. An gane ko? Yayi mana azumin sa yayi. Na'am. Abin da gwamnati ta zo. To me ababen guda biyu? Eh. A ya babu niyya. Ai babu yadda ya ɗauki azumi babu niyya. Ka ce ya yi niyya amma ba da dare ba, saboda bai samu labari ba sai da wuce. Daga lokacin da ya samu labari daga lokacin hukunci ya hau kansa. Duk abin da shari'a ta wajabta maka sai da sharuɗa guda biyu, al-qudratu sannan kuma al-zikru. Kana da ikon yin abin kuma kana sanar da shi, ko kana da ikon yi in baka sanar da shi, shari'a ba za ta wajabta maka ba abin da baka sani ba. Ka fahimta da kyau? Kuma ko kana sanar da shi in baka da ikon yi ka tashi da rashin lafiya, shari'a ba ta ce dole kuma sai kai ba. Duk abin da shari'a ta wajabta ma sai da sharuɗin nan guda biyu ne zai tabbata ya zama wajibi. Lokacin da daddare suka waye gari da azumi su ne zama wajibi a kansu, amma kai bai wajaba kanka ba tunda baka sani ba. Ka ci gaba da abincin ka, ka ci abincin ka, ka tafi girki ka koshi, ka fito kuma sai aka ce ai jiya an ga wata. To daga lokacin ya zama wajibi. Kuma kai ba ka da ikon da zaka dawo da dare ya dawo dan ka yi niyya. To sai ka fara niyyar daga nan, dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan aka ce ka kame baki ba azumi kai ba, kame baki ne ko ba za a baka lada ba kenan? Kaga Ubangiji ba zai mu'amalanci bawa a haka ba, dan Ubangiji mai rahama ne mai jin kai ne. Ina ba ta fahimta. Saboda haka mutum zai yi niyya daga lokacin nan, iya kace ikon sa kenan, fata wallahi mastata'tu. Akwai mutum tsakanin hani da umarni, duk abin da aka ce yi to za ka yi ne iyakacin ikon ka. Duk abin da aka ce bari to wannan bari kuma dole ne fa, ba wani maganan bari iyakacin ikon ka, bari kaular wahidin kawai, amma yi ko iyakacin iko ne. Ka fahimta da kyau? Ai lokaci ya riga yayi, sai mu yi haƙuri haka.
Ai ban da kai ma mutane da yawa sun daga.
Akan maganar da kai ne nake son yin tambaya kai mana.
To.
Dangane da maganar sadaki ɗin nan. Muna ɗaukar cewa idan mutum yana da ɗaya, kowa zai iya kawo irin abin da ya shafi a kowa ya kawo, kuma ba a cewa wai ga wannan ya sa a bayan wani ba.
Eh.
Amma daga ran da aka ce mutum ya kawo sadaki, to in ka zo wani kuma wanda ya ji wannan cancanta ka kira ta masa a nan ma magana ta kan taso a kan karɓar wannan sadaki, mutum ɗaya ɗin ba za ka sake karɓar wani ba. Sai ga shi yanzu na ji kayan magana za a iya karɓar biyu ko uku.
A'a, ba ne ba fa ne ce ba, mutane ne suke yi.
Yawwa.
Mun daga ne mutane ne, akwai iyayen da ke karɓar sadaki daga wurin mutum uku, su karɓa can, su karɓa can. Ba ne da ce ku karɓi guda uku ba, ba ne da ba. Ina baka labarin me mutane ke yi.
To dama abin da nake so ya faɗi cewa wasu sukan karɓi biyu ko uku. To kuma mutum ya karɓi guda ɗaya, daga baya kuma ya ga wanda ya fi cancantuwa ba ta hanyar ainihin yin riko, ya mutum zai da wannan?
Shi asalin idan ana son a bi ka'ida wajen neman aure, tun farko da mutum ya fara neman yarka ka san kowa ne, ko ba ta da kowa a duniya, ka san wane ne, yana da siffofi da sharuɗa da ya kamata ya nemi yarka. Ka yi bincike dukkan siffofin da kake buƙata irin wanda shari'a ta sanar da cewa ya aure yarka, yana da wannan siffofin gwargwadon hali. Mutum ne mai addini, mutum ne mai dabi'a ta gari, mutum ne wanda yake da tarihi mai kyau, yana da aikin yi, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ka yarda mai irin wannan, ka lamunce a addinin ta kamata a aure yarka. To abu na biyu shine kuma sai ka tambayi yarinyar ta amince da shi. Ba lallai ta baka ansa ba yanzu, ba lallai a gobe, ka ba ta lokaci sati ɗaya kwana 10 duk ta yi tunanin ta. Kai ka iya ba ta shawara, ina ganin ya kamata saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, amma kuma zai ke tunani. Bayan ta yi tunani ta dawo, saboda lokacin da mutum ya kai kwanakin balaga, komai da kake ganin kai dan kai mahaifinsa ne, ya ne yana ganin wai shi ma zama mutum, yana da ta cewa to ce din sai ne sai dai ka bayi shawara, dan dole tunda ka fi shekaru ka fi sani ya kamata. Za ka kawo ababai, ka kawo, ka kawo, ka kawo, ka baje masa zuwa kan faifai, sannan ka bashi dama je tunani har ku zo ku same sake. Da zaran ta ce ta amince da shi, shi kuma sai ka neme tabbas shi ma ya riga ya amince, to ya turo manya a yi magana, iyayensa sun yadda ya auri wannan, an riga an yadda. To daga lokacin sai ka ce to ke daga yau ba wanda zai kara muku wasiƙa, karki wa kara kowa wasiƙa, ba wanda zai kiwa telefon, ba wanda zai buga miki telefon. Duk wanda ya zo zance ko da gidan ka kirawo shi, ba zagi ba, ka yi haƙuri, ya ta dai tana da wanda yake neman auren ta kuma kansa ya haɗu, ba ta aka ya aure ta ba, kansa ya haɗu. Ka'idar musulunci kenan, dole kar wanda ya sake zuwa. To amma waɗansu iyaye sai a ɗan riƙe wani dan so an rasa kowa ne da kuma ya ɗan riƙe dan wani ya zo kuma sai a sake ture, ma'ana wani ya zo kuma ya ce wani kana zauna a haka, wannan ba gaskiya aka nema ba. Tun farko in ka fara binciken mutum ka ga siffofinsa da kamalarsa bai kai ne a wurin yarka ba, ba ya da kamala, ba ya da kirki, to sai ka dakatar da shi, kuma ita ma yarinyar ka dakatar, ka taka mata birki. Shi ke nan magana ta riga ta wuce. Amma ba ya da amfani a ƙyale mutum ya ta nema, ya ta nema, ya ta nema, ya zo ba da kuɗin rance, ya zo ya sai mata tamfar sallah, ya yi kaza, ya yi kaza, daga baya ce za a yi fara da shi. Wannan dole ne zai ya bace, kuma dole a yi abin da za a samu rigima a ciki. Amma ina amfanin kai yar ka zanto kawai kamar wata kasuwar baje koli, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, har mutum biyar su zo, mutum shida, wani mutum har a fara yake ka ai wancan farin jini gare ta, ai farin kashi gare ta, me farin kashi ko mutane suna rarusa akan taka, me wannan kuma? Ko alama wannan bai dace da koyarwar addini ba. Ka samu mutum ɗaya da kan da shi sai ka dakatar, sai ka ce ya zo tun sauran ka dakatar da su, duk ka dakatar da su, ka faɗa musu kuma ka faɗa a yarinyar, magana ta riga ta kare. Wannan shi da mutunci kuma shi ne sanin ya kamata. Kuma kar a ɗauki dogon lokaci, kar a ɗauki dogon lokaci, dan ɗaukar dogon lokaci na sa waɗansu ababai kuma su faru daga baya. Kar a ɗauki dogon lokaci, an zo za a ɗauki dogon lokaci tun farko sai a faɗa masa kana son ta, eh, to a gaskiyar al'amari bincike ya nuna ya kamata mu baka ya, amma muna sanar da kai cewa mu tashi mata aure ba sai nan da lokaci kaza saboda dalili kaza. Ko ta faɗa ma dalilin ko ka faɗa ma, za ka iya jurewa zuwa wannan lokacin ka je kai shawara ka da iyayenka. In za ka iya, ba kai za ka faɗa mana ba, ka turo min ya ci bayani.